Fiyayyen halitta yana zaune, wasu mutane 'yan samari da 'yan mata suna kiɗe-kiɗensu, suna ta rawarsu, ba abin da suka yi, manzon Allah bai yi musu komai ba, suna ta abubuwan da suke yi, sai da Umar ya zo, saboda shi Umar shaidan baya zama kusa tare da shi, ba sa ido huɗu tare da shaidan, kawai suka sheka da gudu aka tafi manzon Allah ka ce, ya Rasulullahi, aka yi haka? Ya ce Umar kenan.
أربعين.
A lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara bayyana Sheikh Abdul Jabbar da wannan ƙoƙarin da yake na kare fiyayyen halitta da wargazar da wa'annan azzalumai, yana turmuza hancinsu a baya da suke na cin fiyayyen halitta. Suka ga wannan abin lalle da lalle zai yi tasiri, sai suka haɗu Ahlus sunna, ɗariƙa ƙadiriya da Tijjaniya da izala, wahabiya, salafawa, Ahlus sunna in jumlatan kawai gabaki ɗaya. Suka ce ai shi zagin manzon Allah yake ya samu dama. Mafi yawa mutane amawa kawai bi suke yi, ba karatun aka yi ba, ba kuma sanin aka yi ba, sai abin da malaman suka ce shi za a bi. Ko ƙarya ko gaskiya ba za a tsaya bincika ba, su suka fi yawa. Suka ja ra'ayin mutane, suka yi ta gaggawa mutane ƙarya, wani lokaci su katse wani bayanin nashi su jona da wani, su ce ya zagi fiyayyen halitta. Suka haɗu dukkansu Ahlus sunna suka yi mai wannan cin mutuncin. Allah subhanahu wataala bai basu ba kuma ba zai basu ba tabbas. Yanzu alamomi ne na cin zalin da suka yi ma Sheikh Abdul Jabbar zai fara dawa kansu. Wannan maganar zan ƙara maimaita ta da wannan da suke cewa kaca kowaye ne rijiyar lemu ya faɗa cewa ko da za a kashe Lawal Triumph 10 ko a kashe shi sai irin su 10, domin suna tare da shi za su sake bayyana, ko an kashe su za su sake, haka dai za su yi. Wallahi wannan maganar da ya faɗa gaskiya ne tabbas. Mutane su saurari maganar nan tashi da kyau da kunnen basira. Dalili kuwa, ba ta yadda za a yi wannan abun yana cike, yana dankare a cikin littattafan Ahlus sunna. Ku ƴan uwan mu ƴan ɗariƙu, wallahi ni abin ya fi min zafi a kan ku fiye da duk wa'annan wahabiyawan salafawan da su tabbas sun zaɓi ɓata ne kai tsaye. Ya fi taɓa min zuciya in ji cewa wai ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ko Tijjaniya wai shi yana danganta kansa da shi Ahlus sunna. Babu wani sahabin da ya samu martaba da za a ce a martaba shi face daga fiyayyen halitta. Ta ya za a yi ka zubar da mutuncin fiyayyen halitta don ka ɗaukaka sahabi? Ka ce kai dole in ba sahabi aka bi ba a bi manzon Allah ba, da wani dalili? Kana da hujja? Hujjar duk da zaka kawo, wallahi kai Ahlus sunna, ba ɗariƙe ba, Tijjani ko ba ƙadiri, wallahi duk hujjar da zaka kawo mu mutane mabiyanka ka ce wai manzon Allah ya ce a bi sahabbai, wallahi a cikin littattafan nan ne na makiya manzon Allah, a cikin su zaka ɗauko. Ba kai saka ɗauko littafi daga iyalan gidan manzon Allah ko magana daga fiyayen halitta ko daga 'ya'yan shi cewa wa'annan sahabban su ne manzon Allah ya ce abi, ko kuma a haɗa su da iyalan gidansa ba. Wallahi tallahi sai dai soki burudu sai burutsu sai ƙarya daga cikin wa'annan littattafan wa'annan makiya manzon Allah. To ta ya za a yi mabiya su fahimci gaskiya? Ku malaman na ɗari ku ya kamata ku fito ku yaƙi da wannan al'amarin, ku ƙona wa'annan littattafan, ku bi abin da manzon Allah ya ce, shi ne abi iyalan gidansa ya riko da su. Wane ne daga cikin iyalan gidan manzon Allah, in dai ba hadisan da za ku ɗauko cikin wayannan littattafan na makaryata ba, ku ce wani daga cikin iyalan gidan manzon Allah ya ce a bi su, a bi sahabbai shine shirya, ko a ce manzon Allah ne ya faɗi wannan magana? Babu, wallahi sai dai soki burusu. Kuma wallahi malaman nan na ɗariƙu mafi yawancin su waɗanda suka yi sani sosai sun san tabbas haka ne, da bakin su suke faɗa, suke cewa lalle manzon Allah lalle iyalan gidansa ya bar mana da Qur'ani, to amma tunda manya sun ce kaza to abi kawai, kaffu amma shajara bainahu, haka suke cewa, ai shiru kawai a ƙyale, abi abin da kawai wa'annan suka yi. Dan Allah dan Annabi, kun yi ma kanku adalci, kun yi ma al'umma adalci? Wannan ba wani abu ne wanda za ku zo kuna ta wani faɗa ku ce wai wai, to duk faɗan za ku yi kanku za ku yi ta yi, kuma kuna yi daga ciki za a samu, daga cikin ku za a sake samu wanda za su fito su ƙara fitan faɗan wata mummunar magana akan yayan fiyayyen halitta. Su suna ganin hadisai ne ingantattu ne. Ko wa'annan wannan hadisan da kuke karanta mutane a Islamiyya cewa manzon Allah wa iyazu billahi, kuna ɗauka hadisai ne ingantattu tunda ku kuna ganin su ne ma masu sauƙi sauƙi, cewa fiyayyen halitta yana zaune da sahabbansa ya bar cinyarsa a waje, sai ga wa Umar Usman yana zuwa, daga Usman ya zo sai ya rufe, sai sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, me yasa ka rufe? Sai ya ce ai yana jin kunyar Usman ne, saboda Allah da mala'ikun Allah suna jin kunyar Usman, shi suna jin kunyar Usman, shi ma dole ne ya ji kunyar Usman.
Shi yasa sai ya rufe jikinsa. To don Allah, wannan ma fa wai kwata-kwata su ahlus sunna gabaki ɗayan su ɗariƙa Kadiriya ne da Tijjaniya ne, su ba sa ganin wannan wani cin mutunci ne na aka yi wa fiyayyen halitta da sauran sabon, saboda an girmama Usman ne. Amma kai da kanka in ka sa hankali da tunani, ka san wannan cin mutunci ne ga fiyayyen halitta. Amma suna karanta mutane kuma su zauna daram su ce wannan shine daidai. Misali, su sahabban da suke tare da fiyayyen halitta din, fiyayyen halitta baya ganin kunyar su, Allah subhanahu wataala baya ganin kunyar su. Wannan ku za ku yi nazari, wayannan wai ƙananan ma hadisan ne ma da kuke gani kuma, amma cin mutuncin fiye halitta ne fiye da an tosa musu cin mutuncin manzon Allah da kin manzon Allah a ɓoye suna ta tafiya. Sai ka ga mutum ya ci mutuncin fiye halitta, ya girma wani sahabi, ya ce Allahu akbar.